Muhammad wa ala ali Muhammad. Kaman ya ɗan yi yawa kaɗan, rage mana kaɗan, ka je na ɗan eko na cikin ne kaɗan ka taɓa. Yawwa, ya bari. A'udhu billahi min shaitani. Har yanzu ya ɗan saura kaɗan, taɓa shi kaɗan saura. Na'am. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Assalamu alaikum ya wa musulmi. Kamar yadda aka sanar daga jiya zuwa yau, bayan ko gabanin juma'a da kuma bayan juma'a, cewa akwai muhadara ko daura ko workshop da za mu yi a wannan masallaci, wadda sakamakon wannan workshop ko kuma daura da za a yi shine matsalar da ta taso tsakaninmu da 'yan izalan Jos, 'yan gargajiya. Mun musu nasiha, sai suka kama zage-zage, da kuma wasunsu suna cewa wai a yi muƙabala. Suna ganin kaman cewan ba za mu yadda a yi muƙabalan ba, sai suka bujiro da ita. Bayan kuma mun karɓa, mun ce mun yadda a yi muƙabalan, bayan mun amsa kuma sai suka fara fitowa da wasu abubuwa. Suka fara fitowa da wasu abubuwa wadda suke nuna ba sa son a yi muƙabala ɗin. Daga cikin abin da suka fito da shi akwai cewan ba za a yi a masallacinmu ba, sai dai a je wani hall da su suka zaɓa ko wani santa da su suka zaɓa, can za a je a yi. Bayan mu mun riga mun sa musu tsumanina, nutsuwa, cewan akwai mutane nau'i daban-daban waɗanda masu aƙidu daban-daban da muka ƙalubalance su, sun zo na an yi muƙabala da su. Da misali da Boko Haram, Lubait ko Labid da dai sauran yadda ake kira Labid ko Lubait. Sai wanda zai yi wannan, wanda ke sannan wani ɗaya daga cikin waɗanda za su gabatar da wannan muhadara akwai Mahabub, shi daga Kano yake, wanda zai ne akan alqabd wal irsal, riƙe hannu a sallah da kuma saki hannu a sallah, wanne ne ya tabbata daga wajen manzon Allah? Ba fa muna magana wanne ne ya tabbata a masaba ba, dan mu ba bautar da mu da bin masaba ba, an bautar da mu da bin Qur'ani da hadisi a bisa fahimtar magabata. To shine abin da shi Malam Mahabub zai yi magana akwai. Akwai Malam Ali Abdullahi wanda yana cikin nan garin Bauchi ne, zai magana akan abin da ya shafi ruqiyya wa masul jin. Shin ruqiyya bokanci ne kamar da 'yan izalanta suke faɗa, duk wanda ya ruqiyya ya zama boka? Shin ruqiyya ja'iza ne ko muharrama ne? Ta halatta ko haramun ne? Shin da ga shin malala yayi ruqiyya, Sheikhul Islam yayi ruqiyya, Imam Ahmad ya ruqiyya, shin magabata sun yi ruqiyya ko ba su yi ba? Ruqiyyan gaba ɗayan ta haramun ne ko a'a akwai nau'in da yake ya halatta? Ba kamar da 'yan Jos kawai suke haramtawa kawai suna mai da mutane bokaye ba. An gane wannan? Sannan akwai Shehu Mujaddadi wanda yake masallacin mu na waje a bayan liman, kamar da 'yan izalan Jos 'yan gargajiya suke a masallatayyansu, ko da buƙata ko ba buƙata kawai daga murya, har suna kawo hujja da Makka da Madina. Abun mamaki, abun mamaki, mai ilimi wai dai iya kafa hujja da tsagoran Makka da Madina, mai ilimi ba ne. Na bar muku abubuwa guda biyan ku riƙe a baya na, su ne Qur'ani da hadisi bai ce Makka wal Madinata ba, ba inda ya taɓa ɗan haka, ko ya faɗa? A in ya faɗa a kawo, a kawo. An gane wannan? Don haka ne za a yi magana kan jiyarwa daga muryar ladan a bayan liman ko da ba a buƙata. Amma ana buƙata ko me matsayinsa, duk dai insha Allah zai yi darasi akan abin da ya shafi al'imama wal isbal, isbal thawb, rawani me matsayinsa, sunna ne ko al'ada ne? Dan mun ga 'yan izalan Jos kullum da rawani, har ma lokacin sallah ya zo in baka da rawani suna hujjan cewa ai manzala lokacin da ya yi maganan isbali sai Abubakar ya ce ya Rasulallah, ai tufa na yakan sauka amma a ta'ahaduhu ina kan dawo da shi. Sai manzala ce maka ai, ya ce masa kai ba kana yi da girman kai ba ne. Sai suka ce to yanzu idan mutum ya sake suturarsa ba da girman kai ba, ba komai a kansa, yasa su ma suke sakewa. Amma sauran hadisai suka zo wajen guda 18 ko 20 wanda ma ba su kawo maganar girman kai ba, duk suka ɗauke suka jefa a shara, suka jefa su a kwando. Su kuma irin fahimtar addinin su kenan, ba su iya jama'a su suka yi aiki da su ba. Kun san a ka'ida ko hadisai ne suka saba guda biyu, wannan yayi gabar wannan yayi yamma, idan duka su ingantattu ne, ɗaya bai fi ɗaya inganci ba, to sai a je mataki na gaba. Amma in dai ya fi ɗaya inganci sai aiki da inganci mai inganci a bar ɗayan, a bisa ka'ida da malamai suke bi. Idan duka ingantattu ne, ingancin su ya daidai, sai a dubi ruwat ɗinsu, wanne ne ya fi rawan ruwat, wanne ne suke fi karanci, wanne wanda suka ruwaito shi da yawa, dole suka ruwaito kaɗan, shi ma hanya na tarjihi ne. In an samu wanda aka fi yawan ruwaitowa sai a yi tarjihi, sai a yi aiki da shi, ajiye wancan. In duk wannan ya gagara sai a dubi tarihi, wanne ne mutaqaddim, wanne ne mutaakhir, wanne ne ya zo a farko, wanne ne ya zo a ƙarshe. To in an samu haka a tarihance, to wanda ya zo a ƙarshe ya shafe, ya yi abrogating ɗin, ya yi nasa kuɗin wanda ya zo mai kenan a farko. In wannan duk ba sa ba san tarihi ba, sai a je fanni na wanne kenan, jam'u, shine a haɗa su da su duka yi aiki, bai halatta a yadda ko ɗaya ba, sai a yi aiki da su a lokaci guda. Wanda ya iya wannan jami'i kuma sai malami wanda ya san abin da yake, ko gane ba ne, a yi aiki da wannan, aiki da wannan. Kun gane wannan ko ba ku gane ba ne? Yawa, yanzu ɗauki hadisin da Imam Muslim ya ruwaito daga wajen Abdullahi bin Abbas cewa manzo Allah sallar zuhura wal asara jami'an fil Madina wala khawfin wala safarin. Lama sai ce manzo Allah yayi jam'in sallah a Madina, ba tafiya ba, ba yaƙi ba. Kuma hadisi na ingantacce. Sai ga hadisai kuma da suka zo rututu wanda suke magana cewa manzo Allah yana yin sallah kowace a lokacinta. Su ma ingantattu ne. Azhar lokacinta daban, la'asar lokacinta daban, magariba lokacinsa daban, isha lokacinsa daban. Ga wannan kuma an ce manzo Allah ya haɗa su lokaci guda. To kaga sai malamai suke jam'in su duka suka yi aiki da shi. Aka ɗauki wannan da ya jam'a ɗin nan a Madina, ya yi shi ne bisa darura na rashin lafiya wanda ba sai ya faɗa ba. Kenan idan liman shi ma bai da lafiya ko wata matsala ta taso shi ko wata fitina ta faru, ya halatta a yi irin wannan jami'in, amma ba kullum ba. Kenan sauran kwanaki ba sai a riƙa yi a bisa wannan hadisi ɗin, kowace sallah a riƙa yin ta a lokacinta, ba kamar yadda 'yan shi'a kullum suka ɗauka zuhuraini magaribaini ba. Suka ɗauki wannan hadisi na Abdullahi ba suka yi jiba da dukkan sauran hadisan. Kaga wannan son zuciya ne, sai a yi jam'unsa. An gane wannan? Yawwa, to wannan da shine a taƙaice. Insha Allah idan wannan bawan Allah ya zo zai yi magana akan wannan matsala ɗin. Akwai Abul Bukhari wa Muslim wanda dai shi kuma idan ya zo zai magana kan da shi jisatul da ijinu. Shin jisatul sa manzo Allah yayi da ya tsufa ne sai da kashin bayan sai kas ne, yara ba su yi? An gane wannan? Ijinu in da ka tashi ka dunkula hannu, shin bid'a ne ko sunna ne? An gane? Insha Allah zai magana akai. Akwai kuma Dr. Jamil Ali Waziri, shi kuma zai magana kan taslima tani wa taslimatun wahida, sallama ɗaya da sallama biyu, wanne ne fi tabbata a sunna? Sallama ɗaya ne ko sallama biyu? An gane wannan? Zai zo yi magana kansa dalilai. Ka san su waɗancan su kenan. Eh, Allah ya sauwaka. Sai akwai Malam Aminu Nasaru, shi kuma dai ta'aliki ne wa Shehu Mujaddadi, da ni da shi ta'aliki zami. An gane wannan? To sai uban tafiya, sai uban tafiya, gashi Allah ya kawo shi, Malam Adam Baffa Hotoro. Ƴan uwa musulmi, ku sani akwai aiki a gaban mu. Kun san aikin da yake gaban mu? Da Mu a tunaninmu, yadda muka ɗauka, kaman aiki ya yi nisan da kaman ya fara zuwa ƙarshe akan abin da ya shafi karantar da aƙida. To da matsalan iyaka na abu da iyaka nasu ta zo, alistigasa, neman taimakon wani wanda ba Allah ba, neman gudunmawar wani wanda ba Allah ba, wanda kuma wannan abun ba mai iya yinsa sai Allah. Sai muka ga cewa he, ba yi komai ba ma. Ba yi komai ba, aiki yana nan a jike. Sai muka ga hatta waɗanda suke kiran kansu Ahlus sunna din ma yawanci ba su san tauhidin ba. Su ma da aka suka ba ai su'ul adabi ne. Wai a ce har manzon Allah, wai ko manzon Allah, wai ko. To Sharu Salama na Maiduguri, ina da kasa ɗinsa ya ce ko manzon Allah. Ina da shi. To sai yaya? Ina da na Sheikh Abdulaziz Rais, shi ma da ya ce ko manzon Allah, shi akan tauhidi ma yake magana. Yace ba a neman taimakon Abdulkadiri, ba a neman taimakon Rufa'i, ba a neman taimakon ko manzon Allah, ba a neman taimakon sa. To yaya kenan? To sai muka ga muna bibiyan waɗannan 'yan Jos, mun ji suna yawo suna maganan a tsaye da bidi'a, a tura bidi'a, a tsaye da sunna. Da muka bibiye sai muka da sunnan ma suke faɗa. Malik, zamanin Abu Jafar Mansur, da aka ce za a sanya muwaɗɗarsa officially ta zama ita ne constitution, hadisan da ake aiki da su. Ya ce a'a, kar ka yi haka, ban yadda ba. Ya ce lokacin da manzo Allah ya rasu, sahabban manzo Allah sun fita garuruwa jihadi, watsa musulunci, sun tafi da kaya kaya, niki niki na hadisai. Don aka ce an tokare su, an tokare mutane ba za su aiki sai da abin da ke cikin muwaɗɗata ba. To sauran hadisan kenan an ce duk a daina aiki da su ko? Imam Malik yaki, amma yau ga waɗannan 'yan gargajiya ko kunyan faɗa ba su yi, ai Imam Malik ya san hadisan. Ai Imam Malik ya fi ku ilimi, wallahi ya fi mu. Wallahi ba ma ja, ba mu kai ma almajiransa ba. Amma ba shi ya hana kuma idan wani matsala ya bayar da ijtihadin sa, hadisin bai je masa ba, mu kuma ya zo mana, kusan duk hadisai an rubuta su. Mu bar hadisi mu je mu ɗauki ra'ayi, ƙarya kuke 'yan Jos. Wallahi ba za mu yi haka, mu ba 'yan gargajiya ba ne. Imam Malik ma bai ce mu yi haka ba, ko ya faɗa? Idza sahha al hadithu huwa mazhabi. Wannan shine gaskiyar magana. Fa insha Allah a cikin bayanan da za a yi zai fito. To wannan aikin da yake gaban mu shine kuka ga yanzu muka tashi muke yi ba dare ba rana, a zage mu, a aibanta mu, a juya mana magana, a ci mutuncin mu, a kafirta mu. To shine ke son sanar da ku, haka gyara yake, ba a gyara cikin sauƙi. Akwai lokacin da aka zo gyara ma sai an ɗauki takobi an yi yaƙi. Shehu Dan Fodiyo, Allah ji kansa, Allah ramshe shi. Shin lokacin Dan Fodiyo ya samu ƙasar na matsayin kafirai ne ba musulmi? Bai samu ana musulunci ba? To yayi faɗa, yayi yaƙi. Da su waye yi ne? Da masu kiran kansu musuluncin da su yayi yaƙi. Saboda gyaran da ya zo su ce ba su yadda ba. Shi ma su zage shi, su aibanta shi, su mayar masa da raddi, haka aka dinga yi har ya jaddada addinin. To mu ma haka za mu yi ta yi. Ba wani wanda zai zo ya jaddada addini a bashi, wallahi babu shi. Sai an ci mutuncinsa, sai an zage shi, sai an walakanta shi, sai an ma buge shi, an samu dama, kai aka samu dama da a kashe shi ma. Sai an kashe shi ma. Saboda haka nan sai yasa mu tun da mun san wannan tarihi, mun san aikin da yake gaban mu, wallahi zagi da cin mutunci bai tasiri, ba za mu bari ba. Min mahadi ila Lahadi, daga tsumman goyo zuwa cikin kabari, ba za mu bari ba. Zagi ku ci gaba da yi, ƴan izalan Jos, ku ci gaba da yi. In ba ku karɓa ba, wasu za su karɓa. Wala ana ma karɓa ma. Ana karɓa. Ai gani da suke ana karɓa ne ma suke zagi, suke kazafi, wai suna saddu. Suna saddu. To in zagi yana sa a bari, ai da yanzu babu izala. Da babu izala ƙasar nan. Su wa aka yi musu zagin ɗan izala, mugun bawa, jakin banza, la'ananne? Ƴan ɗariƙu suka yi, ba su ba ne? To me yasa wannan zagin bai hana su ba? Sai mu ya hana mu? Ya hana mu gyara? Ya hana mu faɗan gaskiya? In kuka yi wannan zato kun yi kuskure, wallahi, wallahi ba ko kusa wannan magana ma ba za mu fara yadda da ita ba. An gane wannan? Mu mun san abin da yake gaban mu, mu mun sani. Saboda haka nan ba sassauci a kai.
Yawwa, za mu ci gaba da yi. Yawwa, kuma wannan da'awar ba wadda ta bari. A ba wadda ta bari. To idan akwai wadda ta bari kenan son zuciya shiga kenan ko? Inda akwai wadda ta bari son zuciya, akwai son zuciya kenan. Kenan muna zaɓe, akwai ɗan bowa da ɗan mora kenan. A mu ba ɗan bowa ba ɗan bora. Duka ɗaya ne. In ɗan ɗariƙa yi ba daidai ba, kamar yadda je muka mai da raddi wa makari, ko gane ba ne? A wancan sati muka, wancan kwanaki ba muka mai da raddi ma Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, ko ku gane ba ne? Muka mayar da raddi wa wasu doktoci, wasu farfesoci da 'yan maja, da 'yan shi'a, da 'yan ɗariƙa, da 'yan metatsine, da 'yan gargajiya, da 'yan da 'yan da 'yan da 'yan da 'yan da 'yan. Har aka samu 'yan gargajiya suka fito suka cewa ai shi ne bar kowa ba, ai shi ne bar kowa ba, ya zagi wani ma, ya zagi wani ma, ya zagi wani ma. To haka aka gaya manzo Allah Makka, aka ce bai bar kowa ba, bai bar kowa ba. To alhamdulillah ba mu bar kowa ba, gaskiya ne, ba da mu bar kowa ba. Amma sai dai ƙaryar da kuka ce wai zagi, abu ba zagi muke ba. Ba wanda muka kira shi muka ce masa ka ci abu kazan, ba mu haka. Wannan sharri ne irin naku kuma. Su ne ma masu yi. Wanda ya ce maka bai hude, ya ce maka zindiki, ai ya gama zakin ka, ko bai gama ba. Balle ma ku bi su. Yawwa. Ku je nan maganganun da suke faɗa kwanan nan game da ni. A kun yi aikin banza, naushin dutse. Aikin banza ne ka naushi dutse. A haka mu mun san aikin da yake gaban mu, wallahi mu mun sani. Wallahi mu mun sani, ba gudu ba ja da baya har numfashin mu na ƙarshe. Yawwa, mu faɗa ne in muka fara shi ba bari. A ba bari. Aka faɗa malaman hadisi suke ba sa bari. Sai an samu gyara. Sai an gyara. Wannan shine gaskiyar magana, ba za mu bari a batar da mutane da sunan ƙungiya ba, kuma alhali ma faɗa ake da sunnar. Ku raba kan al'umma. Ce ba za ku bi su sallah ba, kamar yadda Sheikh Abdulrazak ya haifan ya faɗa. Su ki bin ku sallah, su ki cin yankanku, su ki muku sallama, in kun musallama ba da su ce mhm. Ko ba ka suke ba ne? Ko yawa, ko barka dai. Eh, a wurin su kai kafiri ne. Ko kuma su ki cin yankanka. Ko gane ba? Ko kuma su hana ka mata, ko su ƙwace. Duk sun yi wannan, duk sun yi. Aka ba su aka yi shiru kuma. Aka yi shiru. Aka ci amanan ilimi saboda ana tsoron su, ana tsoron sharrin bakin su. Aka san tsoron sharrin bakin su ne ya saka. To wallahi mu ba ma tsoron sharrin bakin ku. Duk abin da za ku faɗa ku kun daɗe ma ba ku faɗa ba kai. Ni da aka ce mu dan zina, ko ba ka ra'asul jarima ya faɗa ba, ya hana ni ci gaba. To sai ku wai yanzu ka san wani abin kunya, wai audio ko bidiyo na 'yan shi'a, 'yan izalar da suke ɗauka suke sa hujja a kai na ga abin da 'yan shi'a ba suka faɗa a kansa. Wannan lalacewa har yaushe?
Hujja ta ƙare.
Hujja ta kare kuma yanzu ɗan izalan Jos ne wai magana ɗan shi'a ma dai a kaina wai hujja ne, wai magana ɗan ɗariƙa ma a kaina wai hujja ne. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle sun ji wuta. Kaga idan mutum ya ji wuta komi kamawa yake yi. In ba rudewa ba, ɗan shi'a shine maganar sa har kake jin daɗin ta, yayi mun wani sharri ko kazabi kake jin daɗi ko wani ɗan ɗariƙa. A dama kuma da kuke kafirta sun ƙarya ne. Allah sauwaka. A gurguje insha Allah yanzu zan ce Malam Adam Bafa Hotoro tafaddal mashkuran. Bismillah. Ga alaran ma kuma kusa da kai, in kana neman aya gashi nan. Ah, ahlan wa sahlan wa marhaban. Ai ba san zuwan ka ba. Ga Abu Abdullahi Salafi daga Adamawa ya iso, ban sani ba. To Allah ya saka, amma ba naka sai gobe ne. Wannan yau ba to ko da ku yi ku biyun duka yau, amma akwai lokaci kuwa? Yawa kai sai gobe. Yawa yau kawai filin, yau filin da babu Hotoro ne. Yawa. Sai gari ya waye. Gari ya waye. Malam bismillah. Sai ka ƙara manna wannan ma.
Eh.
Bismillah.
Kani ko?
Allah. Akaramaka Allah. Wannan tsarabar ra'asul jarima ce.
Gaskiya ne.
In kuma ko da sako da shi ne wanda ka gani?
Eh, to Yau.
Haka? Yawwa. Yi magana mu ji.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwarmu a wannan masallaci a daidai wannan lokaci, kuma ba don komai ba sai don al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Naji aran ma ya karanto ayoyi farkon zamansa. Lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhum alfasiqun. To rashin nasara ga wannan sahu na muminai kuma takan zama sababin da Allah subhanahu wataala zai ɗauki maƙiyanku ya ɗora a kanku. Ina ba da muna fahimta. Kai barin gaya muku ma, an jima shekaru da yawa a nan arewacin Najeriya ana da'awar cewa ana yada aƙida ta Ahlus sunna. An jima ko ba jima ba? An jima. To ya kamata duk mai hankali ya ɗan yi tunani, wai me ya ja har yanzu? Me ya ja har yanzu? Ba za mu ce ba nasara gaba ɗaya ba, amma me ya ja har yanzu bid'a tana nan ana kokawa da ita? Jama'a, Allah ya sa ku fahimce ni. Wato da'awar sunna ɗin ta zo da ƙura a kanta. Wannan ƙurar da aka samu ta ƙungiyanci da abubuwa makamanta haka na saɓa wa sunna da fatali da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a baka hadisi kayi girman kai, baka san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan magana ɗaya da suka saba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akan wannan Allah ya ɗauki mushrikai ya ɗora a kansu. Awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya warware musu matsalar su, ya ba su amsa, kuma Allah ya warware wa muminai wannan matsalar har a tashi alkiyama. Amsa ce ga sahabbai, amsa ce kuma ga duk wanda ya samu matsala a tafiyar da'awa. Duk wanda ya ga Allah ya ɗauki maƙiyansa ya ɗora a kansa, to ga amsa nan. Wannan amsar da Allah ya ba wa sahabbai ita ce amsarka. Ina fata muna fahimta. Allah ta'ala ya ce awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha. A lokacin da wani bala'i ya afka muku, gabanin wannan bala'i ya afka muku, kafin wannan bala'i akwai lokacin da kuka yi nasara ninkin wannan bala'i sau biyu akan makiyanku. Qad asabtum mithlaiha, to sai kuka koma kuna mitin. To haka ake son mai hankali, haka ake son mai tunani. Duk lokacin da yayi taku ɗaya biyu ya samu matsala, to.
To sai ya zauna ya sake duba lissafinsa, sai ya duba lissafi, sai ya sake lissafi ta ina ya samu matsala. To sai sahabbai suka zauna suna laliban ta ina suka samu wannan matsalar, ya aka yi Allah ya ɗora waɗannan mushrikai a kansu, anna haza, ta ina muka samu ɓaraka ne, ta ina wannan matsala ta fito. Sai Allah ta'ala ya ce qul huwa min indi anfusikum, ka ba su amsa ga solution ɗin abin da ya ba su wahala, min indi anfusikum, ku ne matsalar kanku. To haka da'awar sunna ko da ahlus sunna da ake ta cewa a nan arewacin Najeriya da Afirka duka, min indi anfusikum. Ya aka yi sirasul jarima har yanzu ba a kada su ba, min indi anfusikum. Malam da ya kada su a Bauchi. Ina fata muna fahimta. Ya aka yi har yanzu ba a samo cikakkiyar nasara ba, min indi anfusikum. Ku ɗin ne har yanzu ba ku miƙa wuya ga sunnar manzan Allah ba. Ku ɗin ne har yanzu ba ku shirya cewa za ku danƙa wa Allah sai inda Allah ya ce ku yi ba, ba ku shirya ba. To shi yasa shi ma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya janye nasarar, ya bar ku ku ta kokawa. Ina ba da muna fahimta. To wannan majalisi tsohon majalisi ne sosai da sosai, wanda ana masa lissafin shekara 30 ko kuma makamancin haka da suka wuce baya, wannan majalisi yana nan. To abin da nake so in yi shine zan tuna wa waɗanda suka jima a majalisin, duk da cewa bana nan, amma zan tuna musu cewa malam ya jima yana magana game da ƙungiya da ƙungiyanci. Haka ne? Haka ne? Shekara 20 ko sama da haka ko makamancin haka? Ƙungiya da ƙungiyanci cewa ba daidai ba ne. Ya jima yana sukan wannan ƙungiya ta Izala da A da B ɗin duka. Ina fata muna fahimta. Ya jima yana bayanin cewa ga inda suka saba wa sunna, nan akwai matsala, a gyara nan wurin ba daidai ba ne. Ina fata muna fahimta. Domin abinda Allah subhanahu wataala ya umarce mu da shi shine mu yi addini, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma yayi mana alƙawarin za a yi nasara. Babu wata ƙungiya da Allah ya ce a kafa, ko in aka kafa ƙungiyar za a yi nasara, ko kuma abu shugaban ƙungiya, ko a yi ƙungiyar makaran kanta, ko a kafa shugaba. To amma inda matsalar take, sukan yi ƙoƙarin rikita mutane su ce wai abin da kuke nufi, ko shi abin da malam yake cewa, ko abin da da'awarsa take nufi shekara 20 ko sama da haka, yana ƙoƙarin ya ce wa mutane bai yi imani da at-ta'awunu alal birri wat taqwa ba. Ina ba da muna fahimta. Idan kai musu inkarin ƙungiya da kungiyanci, sai su ce a'a, at-ta'awun alal birri wat taqwa ne. Eh, taimakekeniya ce cikin ayyukan alkhairi, kuma wannan Allah ne ya shar'anta. Allah ne ya shar'anta wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Lokacin da kace musu kungiyanci ba daidai bane, ƙungiya da kungiyanci, al tahazzub fi din muharramun wa mamnu'un shar'an, wal adillatu tadullu ala khilafi wa tadullu ala man'ihi wa tahrimi. Idan ka hana su, kace musu bai halatta ba kungiyanci cikin addini, sai su ce ka hana taimakekeniya cikin ayyukan alkhairi. Ina ba da muna fahimta. To abinda za a yi da wannan zan fara, kun san ni fa da kayan aiki nake. Ina ba da muna fahimta. Wannan littafin da yake hannuna zan haska, jama'a ku taya na haskawa al'umma su gani. Wannan shine littafin Jama'atun Wahida la Jama'at wa Siratun Wahidun la Asharat. Wannan shine sunan littafin, Jama'atun Wahida la Jama'at. Yace jama'a guda ɗaya ba jama'o'i ba, shine jam'in jama'a. Ina ba da muna fahimta. Yace siratun wahidun, hanya guda ɗaya, tafarki ɗaya ɗoɗar, la asharat, ba gomomin hanyoyi ba da za su rikitar da kai. Ina ba da muna fahimta. Wane ne mawallafin littafin?
Shine Fadilatu Sheikh Al-Allama Rabi' ibn Hadi ibn Umair Al-Madkhali. Malamin nan da yake Saudiya, malamin Jami'atul Islamiyya, wanda yanda kuka san dakta ɗin nan dai a nan Najeriya ko a Afirka, shine kullum gwagwarmaya ta safa daban ta yamma daban. Ina ba da muna fahimta. Babu wasu 'yan bida'a a faɗin duniya face wannan malami ya rubuta littafi a kansu. Babu wasu 'yan bida'a face ya kai musu farmaki, ya tona asirinsu, ya yi musu raddi da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To da haka duk wanda yake raddi sai su ce to dan madakhila, shine suka fara cewa malam shi ma dan madakhila kwanan nan. A mu ai dama mu yan madakhila an jima, mu ai dama yan madakhila, ai duk wanda yayi raddi ga malaman su sai su ɗauki sunan wannan malami sai su jingina masa. Kusan me madakhila din? Kabila ce fa ta shi malamin, kabilar su ce, kama a ce bai rabe. Wai tunda muka yi raddi wai mu duk Yarabawa ne shikenan. Ina ba da fahimta. Wai tunda shi malamin shi ya dame su a matakin duniya, musamman 'yan ikhwan, waɗanda waɗannan ƙungiyoyin da su suke koyi wajen ɓatansu. Duk wannan ƙungiyoyin da kake gani, da Izala da A da B da C da D har zuwa Z, duk wata ƙungiya karkatacciya da ba ta karantar da aƙida, da ba ta rusa bid'a, wacce take mujamala ga shirka da bid'a, to zaka tarar a matakin duniya wannan malamin tuni ya rafko su, ya ɓaro su. Ashek Rabi ibn Hadi al-Madkhali. To sai zama abun kyama, ya zama abun gaba. Yanda ake haɗin baki a nan Najeriya lokacin da za a yaƙi malam ko a zage shi, kun ga duk aka al'aduwul mushtarak, malam da turanci ya ake cewa common enemy ko? Wato al'aduwul mushtarak. Idan yan ɗariƙa ne to su ma fa an zabga musu bulala, sun ji ba daɗi. Idan yan ƙungiya ne su ma fa an ɗan zabga musu. Idan yan shi'a ne an taɓa su ko an rusa addininsu. Idan wane ne an yi raddi. Idan yan ƙala ba wanda aka bari. Ina ba da muna fahimta. To sai su yi haɗin gwiwa, su yi haɗin baki don su yi faɗa da wanda yana faɗa da su baki ɗaya. Maƙiyinsu ne duka. Da haka su yi haɗin baki, su yi ƙoƙarin ka da shi. Jama'a, wannan malami sun masa irin wannan sharrin cewa wai yana nufin la ya juzu ta'awun fil birri wa taqwa, da ya musu inkarin ƙungiyanci. Akwai wani malamin su na ƙungiya ana ce masa Abdurrahman Abdul Khaliq, wani ɗan Misira ne ya tafi Kuwait yana bara. Kun san galibi ƙungiyoyin nan kusan kama kamfani kamfani ne haka na neman kuɗi. Kun gane kasuwanci kasuwanci. Da haka inda kake to kana da kasa hannun jari kenan, kai ɗan tafiyar ne, baka da matsala. Ina ba da muna fahimta. To ɗan Misira ne amma ya bar Misiran ya tafi Kuwait, tunda can akwai addinarul Kuwaiti. Ina ba da muna fahimta. Can ya tafi ya je ya kafa musu ƙungiya, ƙungiya wacce ta fitini duniya, ta fitini ahlus sunna. Zaka tare da malami yana nan zaune yana karantar da sunna, yana karantar da tauhidi, yana cewa a kadaita Allah, yana raddi ga 'yan bid'a da shirka, yana kafa tauhidi, yana rusa bid'a. Da ya ji alat a cikin akawun ɗinsa sai a zo a bashi ka'idoji a ce a'a su wannan fa ban da su, shikenan ka ji shiru, sai ka ji ba labari. Sai ya dinga kashe malamai, ya dinga kashe malamai ta hanyar yana da wato masdar na kuɗaɗe masu nauyi, sai dinga bin malamai a matakin duniya yana kashe su. Duk wani malami da ya taso yana karantar da sunna, yana bayanin gaskiya, sai a kashe shi, shikenan an gama da labarinsa. To kuɗi fitina, wa fitnatu ummati almal, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ce li kulli ummatin fitna, kowace al'umma akwai fitinar da Allah ya sa a cikin su. Manzo Allah ya ce wa fitnatu ummati almal, ni fitinar da Allah ya sa a cikin al'ummata shine cash. Ina fata muna fahimta, ita ce fitinar wannan al'ummar. To haka ake bin malamai ana lalata su. Sheikh Rabi ya tashi akan wannan mutumin, kun ga littafin da ya wallafa a kansa.
Ya bayyana yanda yake lalata malamai, yana ɗora su akan manhajul Ikhwanul Muslimin, manhaji na al-ikhwan, manhaji na a ajiye karantar da tauhidi a koma ana shirme, ana haɗa kai da 'yan biɗa da du'atu shirk wal wasaniya. Ina ba da muna fahimta. Bari ɗan karanta muku kuji. Ga shafi na 105 daidai, ga shafi na 103. A Sheikh Rabi, abun mamaki, wannan malamin yana raye fa har yanzu, yana raye har yanzu. Malaman da suka yi sa'anni da shi, malamansa sa'anninsa, ko a ce malaman da ya karatu a hannunsu, su ne su Sheikh Nasiruddin Al-Albani, su Sheikh Abdulaziz Ibn Baz, su ne su wato abin nan a Sheikh Muqbil da makamantansu. Waɗannan su ne waɗanda suka bayyana wa al'umma wane ne Sheikh Rabi. Wannan littafi ne mai zaman kansa na maganganun su Ibn Baz ne akan wannan malamin. Amma 'yan ikhwan sun yi hujumi, suna ƙoƙarin me yi masa ƙarya da ƙage, irin abin da yake faruwa. Ai ba sai na gaya muku ba, ai ba sai na gaya muku ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karamakallah.
Kar ka manta da maudu'in ka ba.
A
Waye ya tada generator? Ya haƙuri, an ɗauke.
To alhamdulillah. To a gurguje mu karanta wannan. Malam yace, a Sheikh Rabi yace qad sabaqa miraran anna salafiyina ahla.